وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu ci gaba da wannan muhadara ɗin da ake yi, wanda ta yi tsawo gaskiya, inda ta ɗauki dai sati na huɗu kenan ko? Ko na uku? Eh, ai na huɗu ne, na uku, na ɗaya ne ya fitar da wannan na a ƙarƙashin da aka sake kawo wannan abun ɗin ko? Wanda yau dai muna tsammanin za mu kai ga ƙarshe insha Allah. Abubuwa ne guda huɗu wanda lakcar ta ƙunsa. Abu na farko shine muka ce illolin zunubi, wannan shine sunanta gaba ɗaya. Kuma a ƙarƙashin sunan sai aka samu illar da zunubi yake yi a kan zukata. Mun lissafa abubuwa guda takwas kamar yadda Ibn Qayyim ya ambata. Abu na biyu shine illar zunubi akan addinin mutum, wanda zunubi yana illanta addini har shi ma mun ambaci abubuwa guda 13. Sannan abu na uku shine illar da zunubi yake akan bawa da kuma duniyarsa. Waɗannan mun ambaci abubuwa guda bakwai. To, na huɗu shine yau wanda za mu yi na ƙarshe insha Allah, wato illar zunubi akan al'umma gaba ɗaya. Idan an lura wannan kashe-kashe za a iya dunƙule shi a ce akan al'ummar ne, amma an wawware su da irin abun da zunubi yake na illa a zuciya, akan addinin mutum, akan kuma wato bawa da kuma duniyarsa. Wanda abu biyu sun fi ba da wato tsoro a cikin al'amari. Idan da zunubi zai tsaya a zuciyar mai yin sa kawai ya ɓata ta, wataƙila in mutane sun shirya za su samu sauƙi. Amma idan ya zo ya lalata duniya, ya lalata al'umma, to shi kenan kamar ba mai tsira kenan daga musifar zunubi. Wannan ba yana nufin cewa ma waɗanda suke zunubai ba za a samu salihan bayi a ciki ba idan ya shafi al'umma ɗin gaba ɗaya. A'a, ana nufin wahalar zunubin za ta shafe ka, ta shafi wanda ya yi. Wato kamar yadda annabi ya faɗa ne akan wasu mutane sallallahu alaihi wa sallama, ya ce za a samu wasu mutane a ƙarshen zamani za su kai ma Ka'aba hari, za su kai mata hari na rusa ita kanta Ka'aba. Zamani zai zo lokacin da za a kai wannan hari kamar yadda annabi ya faɗa. Ya ce akan hanyar su ne na tafiya, da na farko da yake jagora yake gaba, da na ƙarshe da yake baya wanda babu wani, da kuma gurin da suke za su tanadi abun da ya nuna kamar bakin wata kasuwa ce haka. To duk mutanen da suke gurin daga kan na farko har na ƙarshe da waɗanda suke gurin duka Allah zai kashe su a lokacin. To kaga yanzu waɗanda suke gurin kan ai kasuwancin su, amma zunubin waɗannan mutanen ya shafe. Sai annabi ya ce in an je lahira to Allah zai tsame na girkin, ya yafe musu, ya tura su aljanna, sauran kuma ya musu azaba. To da wannan ake kallon idan al'umma tana kallon ana zunubi ba ta yi magana ba, kada ta yi tsammanin wai illar zunubin zai tsaya kaɗai akan masu. A'a, kana nan kana zaune kana ta sallolinka, kana karatun alkur'ani, kana lazuminka, kana istighfarinka, kana komai, Amma wallahi illar masu zunubi sai ta shafe ka, ko ta shafe ka a rashin lafiya, ko ta shafe ka akan talaucin da Allah zai sa a ƙasar, ko ta shafe ka akan bala'in da Allah zai aiko, ko ta shafe ka akan asara, ko ta shafe ka akan ƙonewar dukiya, ko shi dai dole fitinar sai ta same ka, ba za ta tsaya akan su kaɗai ba. Wannan shine yanzu abin da za mu karanta, illar zunubi akan al'umma gaba ɗaya, wanda zai samar akan wannan al'umma. Shine asaru zunubi alal mujtama, wato shine illar zunubi akan al'umma. Abu na farko, kamar an kunna wannan abin yayi fawa da yawa. Abu na farko, ko kuma a gyara mun zama, kila na karkace ne, ban miƙe ba shi zai yi ma ko wani kila. Abu na farko da abu zai samu al'umma idan zunubi masu aikata shi suka aikata shine tamhaqul barakat, barakatu dini wa duniya. Wato zunubi idan yayi yawa zai shafe albarka, kuma albarkar ta abu biyu ya fi shafewa, albarkar addini, albarkar kuma duniya. To ta yaya addini shi zai zama kamar ba shi da albarka? Ai ba zai yiwu ba ko? To amma zai zama duk kayan addini sai ya zama bai da kima a idon mutane. Duk wani abu na addini da ka sani za a banzatar da shi, wanda idan kun yi shi zai jawo muku albarka a rayuwa, mutane za su banzatar da shi. Idan an duba yau za a ga cewa abubuwa na addini da yawa kamar sun tafi ma wasu mutane ba sa iya maganin su da kima. Mutum zai yi zunubi amma in ka ce masa ga abin da za a yi, sai ya rinka ganin a ai sau ɗaya yayi. Wai sau ɗaya ne yana ganin kamar ba zai shafe shi komai ba. Ka ɗauki yanzu harkar bukukuwa na aure da ake. Mutum zai kashe miliyoyin kuɗi ko dubban nairori akan aure. Ai aure addini ko ba addini ba ne? Ƙur'ani ne ya shar'anta shi da hadisai da komai. Kuma bayan ma an yi hadisan da nassoshin Ƙur'ani sai da annabi ya yi shi practical. Ga theory ga practical, duk sai da annabi ya karanta, ya karantar kuma ya yi shi a aikace. Amma saboda zunubi da yake shiga cikin harkar aure, da al'adu munana da miyagun abubuwa da mu muka zuba ma kanmu, ya shafe albarka auren. Da yawa za ka ga mutum ya kashe dubban nairori ya yi auren. Yanzu kar ku manta ko wannan gurin da yake da kyawun sannan da komai, inda biki za a yi to sai ya fi haka kyau. Decoration da za a yi sai ya fi haka kyau, ko ba haka ba ne? Sai da safe kuma a za mu ci tarar kamar yanzu dai mun yafe maka, amma ka san ba ni da haƙuri sosai. Yawa tun da karatu muke to ba wata magana. To decoration din da za a yi ya fi wannan, ko sai ka ga abin nan an saka kuɗi an kashe su saboda a ƙawatar da bikin, amma zunubai za a aikata a gurin. Sai zo su shafe albarkar auren. Kira za ka ga wasu auratayyar an yi su wata 3 da matar da mijin ba sa ma shiri. Kai wani ba a wata guda ake auren yake mutuwa. Me albarkar? Yanzu duk wannan dukiya da tara limamai da kai duk a banza da wannan rawani da ake nadawa ai ta fatiha, ai ta wane ne. Eh, da wasu ba su tsare ka a hanya ana tafawa ango baka bari dan Allah, ango ka sha kamshi, duk yanzu ya lalace a banza. Ba haka ba ne?
Ka fi son dare yayi, kar ma ka so daren zai yi. Ba ka bari dan Allah. Duk kirari ake ta maka saboda kai aure. Ka sha kamshi, ango ya sha mai, man me. Duk wannan kiriritar sai ga an gama da duka auren bai albarka. Ya kuma saboda ainihin zunubai da aka aikata. To zunubi yana shafe albarka. Haka albarkar rayuwa, idan mutum ya ɗauka ma kansa zunubi, madadin ya samu salloli 5 a cikin jam'i, madadin ya samu lokacin istighfari kamar guda 100 da safe, ko ya samu istighfari kamar 100 da yamma, ko ya yi ma annabi salati da yawa, ko yana tasbihi, ko yana karanta alqur'ani. Idan zunubai suka yi yawa a ƙasa, sai su hana ma masu wannan aikin duka yin aiki, sai mutum ya shagaltu da wani abu. Yau ka duba ka gani, da sassafe an yi sallar asuba, mutane suna duba wayoyin. Me ake kallo a ciki? Saboda an ambaci Allah, an yi ma annabi salati, an yi tasbihi, ko an karanta wani abu na alkur'ani. A'a, wai a daren nan me aka yi baka gani ba, yanzu dole sai ka gani, wai ka dole sai ka gani. Kuma za ka gama kallon dukka kalla, idan ka gama da tsaki kake rufewa, ba ka rufewa da alhamdulillah. Ne da aikin banza aikin yau. Sai ka jawo ma kanka aiki. To da ba wanda ya saka. Sannan ba ka da abu ɗaya tun daga safiyar zuwa faɗuwar rana, wanda wallahi inda wani tsanani zai same ka, ko yunwa ko asara, ko ka shiga wani surƙuƙi na tsira, za ka ɗauko shi ka ce Allah dan wannan abin da na yi saboda albarkar rayuwa ka tseratar da ni a ciki, kamar yadda mutanen Ashabul Kahfi suka yi. Babu shi. Babu abin da za ka iya tawassuli da shi ya fitar da kai daga mummunan halin da kake. Saboda da ka yi ma annabi salati, ai annabi cewa ma wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana mun salati za a biya masa buƙatar. Kaga da wannan ne, da ka ci ribar rayuwa, da tarin lada, salatin ka ɗaya Allah ya maka 10. Ina za ka iya samo kimar da za ka iya gano da wani ma'auni za ka iya auna girman darajar salatin Allah a kanka, da wani ma'aunin za ka auna? Baka da shi. Amma saboda rayuwar zunubi ya mana yawa, ya ɗebe albarkar rayuwa, ya ɗebe albarkar addini, mun zamanto ba ma samu mu samu albarka. Sannan albarkar duniya. Jama'a, saboda zunubai, Allah yana kwashe albarka a cikin ƙasa. Misali guda ɗaya za mu bayar, da zunubai yanzu suka hana albarka ta ƙasa, shine ka ɗauki gonakanmu. Da kamar gidan alhajin nan misali da wannan filin, wallahi gona ce wanda idan an shuka ta a shekarunmu mun san wannan, babu takin zamani ba komai, idan aka noma ta, ta ishi malamin da matarsa guda biyu da almajiransa su ci abinci har wata damina ta dawo. Wallahi mun sha ganin wannan, ba takin zamani ba komai. Rogo wannan idan mun dasa ta duk tsawon rani har bazara ta ƙare, ita ake ci ana yin gwaɗoso. Ban san ko ka san gwaɗoso ba, ba ga irin ta ba. Baka san ma gwaɗoson ba yanzu. To ka shigo birni ka zo ka zauna, ina za ka san waɗannan abubuwa? Mu Allah ya yi mu a ƙauye ko? Na saboda a ƙauye na girma. To idan an dafa rogo sai farasal, aka samu ƙarago aka daka, sai aka daka ta da ƙaragon, aka ɗan barbaɗa masa man gyaɗa. Me sunansa? Gwaɗoso sunan. Yau ko mandako, but, duk ana kiran, ko kwaɗon rogo. To da haka ake samun wannan saboda albarkar ƙasa. Yanzu idan kun duba za ku ga cewa manomi gurin da zai noma da shi da matansa guda biyu, kuma ya samu abin da zai ci ba tare da ya sa taki. Albarka ta tafi, albarkar duniya ce.
Misali na biyu, ka ɗauki nairar mu yanzu. Da yawa daga cikin kun wanda da yawa. Ni ma ɗin ban iya abin nan ba don bai same ni ba, amma dai na kalli wasu abubuwa sai ne kiyaye. Idan ka ɗauki zamanin su Sardauna da Tafawa Ɓalewa da irin abun da suka yi wa Najeriya, dubi biyu, dubi sauran wasu abubuwa da suka yi, da kuɗin da suka mallaka, ƙasa ta mallaka suka yi aiki. Idan ka ɗauko arzikin wancan zamanin, ka saka shi a bajet ɗin da ake a yanzu a ƙasar Najeriya, shi bai taka kara ya karya ba, komai ba ne. Idan ka ɗauko albarkarsa kuma, ka ɗauka da bajet ɗin da ake a yanzu, albarkarsa kuma ta ninka ta yanzu, ninkin ba ninkiya. Haka ne? Da galibi 'yan kasuwar nan shekara a wata abin nan ƙarfe 4 na yamma, yawanci an rufe kasuwa. Sai ka same su da manyan taburmai, an shimfiɗa a ƙofar gida, an sa tuma ƙasa, an girka wani shayi, wani kettle, tun daga wacce kwanan kake jin ƙanshin bango yana tashi. Mai sha ya zo ya sha, saboda albarkar dukiya. Yanzu ko ni da nake magana ɗin nan bana cin abinci a waje, balle a yi maciya da ni. Ko ni da nake maka wannan magana, ni kaɗai nake cin abinci a cikin gida. Amma da fa maciya ake samu, wanda ya dafa ma ya dafa, wanda bai dafa ba saboda albarka. To zunubi haka yake tafiyar da albarka. Wannan misalai guda biyu ne kaɗai sun isa ka kiyasta sauran da hankalinka. Wannan shine Ubangiji yake cewa walau amana ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Da mutanen alƙarya sun yi imani ba su yi zunubi ba, suka yi taƙawa suka ji tsoron Allah, lafatahna alaihim barakat, da zan buɗe musu albarka. Daga ina? Minas sama'i wal ard, daga sama zan turo da albarka, da ƙasa ruwan sama zan muku, zan saukar muku da arziki, tsirrai zan ba ku masu albarka duka. Allah ya ce kazzabu, ƙaryata ni kuka yi, na hana kuka ki hannuwa, na ce kar ayi kuka yi, na kuma ce ayi kuka ki. Fa akaznahum, sai muka kama su bima kanu yaksubun, da abin da suka zama to suna aikata. Dan haka kenan duk abin da yake faruwa kamar da abin da muke aikatawa yake faruwa. Cikin suratul Nahl Allah ya magana aya ta 112, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mun ba da misali in ji Allah da wata alƙarya wanda ta kasance amintacciya, arzikinta yana zuwa ta ko'ina da yalwata da wadata da komai, ta mana butulci ta kafirce da zunubai. Fa azaqa Allahu libasal ju', Allah ya ɗanɗana mata musifar yunwa da tsoro bima kanu yasna'una, da abin da suka zama suna aikata. Abu biyu Allah ya ambata waɗanda suke masu wahala. Ya ambaci ɗaya mai kyau, shine arziki da nake tura mata ta hanyar da ba ta tsammani, min kulli makani, ta ko ina arziki ya buɗe mata. Sai ta zunubi ta kafirce abin da muka kawo mata, sai muka ba ta abu biyu, libasal ju'i wal khawf, muka kawo musifar yunwa, muka kawo musifar tsoro. Yanzu me yake damun mu? Kamar yunwa ce take nema ta fuskanci mutane, haka ne ko? Sai kuma tsoro, wanda ba ma iya tafiya yanzu daga nan zuwa can, daga can zuwa can ba a iya yi saboda tsoro. Ko kuma in za ku yi tafiya sai an samu escort wanda za su raka ku a cikin ƙasar ku. Akwai wani abu ne? Eh, ni ne nake jawo ne? To, da kuma tsoro. Waɗanda suka je Makka ko a yanzu suna gani, har kawai kana tafiya a ƙarfe 2 dare sai ka samu balarabe da ƴan yaransa ƴan ƙanana irin waɗannan da uwarsu sun yi fakin mota a cikin daji, ba gari suna da gurin, sun girka Lipton suna sha, kuma su kwanta su yi bacci a wurin, kuma su ɗauki motar su ci gaba. Yanzu kai ko da wasa za ka kwatanta kwana a nan wajen, ko da wasa? Me kake tsoro to? Wal khawf, azabar tsoro ne Allah ya jarabce mu da. To wannan shine albarka Allah yana shafe ta. Yace amma kaunu ba'du lil kuffar muna'imina fi dunya. Yace kuma zaka ga idan an yi maganar irin wannan sai wani ya rinka cewa to kafirai da ba sa addini ba sa komai ko suna zaune lafiya wataƙila suna cikin wadata suna komai. Ko wani yana kafa dalili, don na taba jin wani har a rediyo yana cewa ai zunubin mu bai kai na Amerika ba, me yasa malamai suke cewa laifin mu? To kaga shi wannan dai da yake wannan maganar ba wai nassi yake kawo ko wani abu, amma shi Allah ya bayyana cewa da zunubi yana iya kama mutane. Shi yasa malai ya kawo a nan Ibnul Qayyim yake cewa kaunul ba'dul kuffar muna'imi, kasancewar tashin wasu kafirai Allah ya musu ni'ima a wannan duniya, kada ka rudu da wannan. Malai ya ce fa huwa istidraj, abinda ake kira istidraji. Kaga ga lokacin da Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce ya Allah ka sanya wannan garin ya zama amintacce, ka kuma ba su arziki, ka wadata su, ka ba su zaman lafiya. Sai ya keɓance addu'ar kamar waɗanda suka yi imani. Allah ya ce wa man kafara, wanda ma ya kafirta za mu masa, amma sun ma'abtarruhu ila azabin nar, amma zan buƙatar da shi zuwa ga azabar wuta. To kai mumini ai tsammani ake, kai musulmi tsammani ake, kuma Allah yana jarraba ka saboda ka tuba ne. Wannan shi ma ɓangare ne na rahamar Ubangiji, ya kawo wani abu ya tsora maka don ka san akwai Allah kuma ka tuba. To amma wai in an kawo maka wannan ma sai ka fara kiyasi da kafirai, cewa to me yasa ai in zunubi ne, me yasa kafirai su kuma suke tuba? Saboda haka zaka ci gaba da laifin kai. Kuma Allah shi kuma ya kawo maka ne dan kai ka tuba ka daina, saboda ka samu ladan tuba kuma a tseratar da kai a lahira. To amma kuma baka ankara ba, kana haɗa kanka da waɗancan. Uqba ibn Amir ya ruwaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu fa inna ma huwa istidrajun thumma tala falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza fari'u bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Uqba ibn Amir ya ce Annabi ya faɗa ya ce idan kaga Allah yana ba ma wani mutum jin daɗi a duniya kuma yana kan sabo, mutumin yana kan sabo amma kuma Allah yana ta ba shi jin daɗin duniya, yanzu Allah ya ce to fa inna ma huwa istidraj, ka sani cewa Allah istidraji yake. Da kai ma ba hakan ya kamata a maka ba ko? Kai ya kamata a jarraba ka, a saukar maka da wasu abubuwa don su zama sanadiyar tubanka, ba wai a maka istidraji kana sabo kuma ai ta baka ni'ima kana ganin kamar ziga ka ake, kana ƙara shiga ne. Sannan sai manzon Allah ya karanta wata aya, falamma nasu ma zukiru, lokacin da suka manta da abin da muke tunatar da su shi, inji Allah, suka kiyarda da abin da wato muka tunatar da su, an ce su daina zina suka, an ce su daina kaza suka, an ce su daina kafirci suka, an ce su daina, suka manta da wannan abu. Fatahana alaihim abwaab. Kaga kifa suka yi, ki suka yi, Allah ya ba da umarnin amma sun ki. Allah ya ce tunda muka gaya musu, muka gaya musu, muka gaya musu suka ki, to shikenan madadin mu musu azaba, sai Allah ya ce sai muka ki yin azaba. Fatahana alaihim abwaab kulli, ƙofar komai sai muka buɗe musu, duk abin da suka taba sai ya zama arziki, komai sai muka kwantar musu da hankali, kuma gashi suna ta kafirci. Hatta idza fari'u, har lokacin da suka zo suna alfahari, Cewa ai an ce kaza zai same mu, kaza da kaza zai same mu, yanzu ga shi mun yi kuma bai same mu ba. Yanzu suna alfahari kamar yadda wanda yake kiyasta kafirci da musulunci da abin da Allah ya ɗora ma wasu mutane kuma yana ganin ga wasu masu zunubi suna jin daɗi. Ai irin wannan abin ne. Farihu bima utu. Allah ce sai da suka fara alfahari da abin da muka ba su, akhazna sai muka kama su ba su tattan, ba zato ba tsammani, hujua fa idza hum mublisuna, sai ga sunan duk sun tsaye da ƙauna, ba tsammanin kuma za a tsira. To haka Allah yake. Wannan shine abu na ɗaya wadda Allah yake yi idan zunubai suka yawa, jarraba su, ya ɗebe albarkar addini, ya ɗebe albarkar duniya, sai ya saka mutane cikin wata raga. Yanzu an shiga cikin ragar, ai ba wanda ya san ƙofar fita. Duk ta inda ka cusa kai zunubi sai ya ko, duk ta inda kai kira a daina zunubi, wani sai ya ce ah to laifin mai ma yake, baya ganin abin da yake aiki. Saboda haka wannan albarka tana tashi. Yanzu jama'a ko lokuta idan kuka kula, yanzu ba dai jiya ne aka yi juma'a ba, to shikenan ba da wani ɗan lokaci sai a ce maka wata juma'a ta dawo. Sai ga wani ma yana cewa oh gobe fa juma'a ne, yau ne fa a ce juma'a. Saboda tsabar tafiyar lokuta ba bai yi komai ba, bai tanadi komai ba. To haka zaka gani rayuwa ba ta da babu albarka. Mutum ya shekara 30 yana samartaka, har yanzu ba shi da shegi ko taku, balle kai tsammanin zai aure. To shi yaushe zai ci duniya? Sauransa 40. Dama annabi ya ce 60 ne ko 70, ka yi 30, sauranka nawa? Sauranka 40. Ba kai auren ko ba, kuma ba ka da jari ba komai. Kuma har yanzu ihu kake a gindin inuwa. Kuma wani in ya rufe motarsa baka irin ya saka tiktok ai baki, sai ka zo kuma ka tsaya kana cewa sai yayi. Yayi kam ai kai ne baka yi ba yanzu. Yayi mana. Ga mota shirgegiya, ga bakin abun nan an saka baka maganin sa, kai kuma ga rana ga komai, ga wandon ka yayi baki kirin, ga datti baka samu ka wanke shi ba, baka karya ba, kuma kana cewa sai yayi. Ai yayi, sai yanzu kai ne ya rage baka yi ba wallahi. Waɗannan da matasa ake, ku gane. Ƙarar wallahi da ku nake, ko ma ya za ku da ni wallahi da ku nake. Saboda haka ku tsaya. Eh, ku nemi inda za ku saka kanku. Tun da wuri, duk waɗanda ka gani a duniyar nan suna shan wahala ko yanzu ta buɗa suna jin daɗi, ina gaya maka bincike tarihi, akwai wahalar da suka ba a samun duniya haka nan kawai, haka lahira ma ba ta samuwa haka kawai. Matasan yanzu kuma ko ɗaukowa yaro kai a shago, in ba a sa ba, shi ƙoƙari yake ku raba shagon, ko kuma ma ya fi ka wallahi. Mun gani tun lokacin ina ɗan kasa kaya ma yanzu na daina, saboda abin gashi da wallahi malam. Ai na ga ra'ayin aini malam, ina da darasi akan wannan sai dai ba zan yi ba. Wallahi malam. Saboda kan kai shiga cikin kasuwar nan yawanci za ka samu yara su suke cikin amanar magidantan. Ɗauko yaro ka danƙa shi, amma sata yake maka. Har yau, da haka za ka ji daɗi. Wannan abu na farko kenan, shi yasa za ka ga rayuwar ta ƙare babu albarka. Zunubi ya shafe albarkar addini, ya shafe albarkar rayuwa. Na biyu, nuzulul uqubatil amma al-muhlika, azaba gamammiya za ta sauko wa mutane kuma mai halakarwa. Idan zunubi yayi yawa, za mu kawo wata irin ukuba wata kowa sai ya ji ta. Yanzu mu ɗauki tsadan nan, kuna ganin alheri ne? Wallahi a tsada ba alheri ba. Ko ɗan kasuwa da yake sai da kaya baya cin ribar da yake ci kamar lokacin da kaya ya abu. Ka gaya ma kowa in tsada ta yi hatta riba ba a ci, sai dai a yi ku ku ta surutu, su ma su ta surutu. Haka za a yi tai, amma kar ka yi tsammanin wai wannan tsadar ba ta wahalar da kowa. Tana wahalar da kowa.
Mun ɗebe albarkar dukiya kuma muka kawo uquba mai game kowa. Babu wani mutum da zai zo ya saya da tsada ya ransa bai bashi, ko kana da wadata. Saboda sauƙi a cikin kaya rahama ce wanda take shafar kowa. Tsada a cikin kaya musifa ce wanda take shafar kowa. Haka Allah ya ajiye. Mutanen Fir'aun, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su da rashin amfanin gona da rashin ruwan sama, tsada ta bayyana. Kafiran Makka da suka ci mutuncin manzo Allah, suka kafirce, suka yi zunubi, shekara 7 su ma aka kama su da tsada. Ita tsada duk inda take ba rahama ba. A to me rahamar? Yanzu misali ɗan kasuwa yana da jarin miliyan 10, ya je ya sayo kayan miliyan 10, ya zo ya kasa ya sayar. Idan ya koma nawa zai ƙara kan kuɗi? Sai ya samu miliyan 12 watakila. Idan ya ci ribar miliyan 1 ko 500,000 a cikin waɗannan kuɗaɗen, to yanzu sai ya nemo cikato ya sake dawa da kayan da. Me kenan? Musifa. Saboda haka yake sa Allah ya ce za a saukar da uquba idan zunubai suka yi yawa, kuma uqubar za ta game da talaka marar shi, da mai shi, da mai mulki, da marar mulki, da Alhaji mai naira, da talaka marar kwabo, da duk wanda ka sani, sai musibar ta gama. Saboda musifar tsada haka take. Yasa Ubangiji ya ce fa kullum akhadna bi dhanbi, kowa za mu kama shi da nasa irin nau'in zunubi. Wa minhum man arsalna alayhi hasiba, akwai wanda muke aika musu da tsakon kwani na wuta. Wa minhum man akhadhathu sayha, akwai wanda ake kama su da tsawa. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda muka sa ƙasa ta shafe su. Wa minhum man aghraqna, akwai waɗanda kuma muka sake ruwa ya kashe su ya halakar da su. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah yake ni ban zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kawai kansu da kansu suka zalunci. Suratul Ankabut aya ta 40. Hadisi daga Abdullah bin Umar yake cewa aqbala, wato ya fiskance mu manzon Allah, fa qala sai ce ya ma'asharal muhajirin, aqbala alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya fiskance mu kiri-kiri ido da ido, ya ce ya ku taron muhajirai wanda suka kaura daga Makka zuwa Madina, khamsun, ya ce abu biyar, zabtulitum bihinna, idan aka jarabce ku da su, sai annabi ya ce a'udhu billahi an tudrikuhun, ina nema muku Allah tsari kar su same ku abu biyar. Ka ji fa, ya ce abu biyar idan an jarabce ku da su, kai Allah ya tsare ku kada su same ku. To ga sunan, lam tuzhir al-fahishatu fi qaumi, ya ce alfasha ba za ta bayyana ba cikin mutane hatta yu'linu biha, har a rinka bayyanar da ita a fili. Ko yanzu ai alfashar zina ta bayyana, alfashar shaye-shaye ta bayyana, ko har ilani ake, ba sai ba ake kafa ba na sai da giya, ko ba shi ba ne, ai ya bayyana ai. Jama'a ko bai bayyana ba? Ya bayyana a fili, har signboard na giya in kana so wai a nan ake sha, kuma nan ake sai da ita. Ai yu'linu, an bayyana shi a fili ko? Manzo Allah yake wannan alfashar ba za ta bayyana muku ba illa fasha fi maqa'un wal auja. Wallahi sai na bayyanar da annoba a cikin, kuma zan saka yunwa za ta fi. Alfasha, yunwa da annoba duka an gansu. Kuma allati lam takun madat fi aslafi, abin da zan fito da shi na musifar annoba da yunwa ba a yi irinsa ba a cikin al'ummar da suka gabace. Ɗaya kenan. Yace walam yanqusul mikyal, mutane ba za su tauye kwanan au ba.
Wal mizana da sikeli, illa ukhidhu bis sinin, sai an kama su da shekaru na yunwa, wa shiddatul ma'una, da kuma tsanani na wato rayuwa za ta zama to mai tsanani, wa juris sultan alai, za mu kuma sallata ja'irin shugaba a kai. Ka san ja'iri ko? Karkataccen mutum, duk ta inda ka zo ba zai karɓa ba, ba gudu ba ja da baya. To zan ba da irin wannan shugaban a ƙasa. Ko? Yanzu na ji an ce har ko majalisa ce ko menene an ce kamar wannan VAT ɗin da ake son a sawa mutane, a sun ce ba su yarda ba. Majalisa ko? To amma kuma shugaban ya ce ba gudu ba ja da baya. To yanzu karkataccen ne ko miƙaƙƙen ne kam? Da ba ga irin ta ba. Illa ukhizu bi juri sultan, sai na kama ku da shugaba karkatacce wanda baya jin magana. Bai jin magana, duk abin da za ku faɗa ba zai ji. Walam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba za su hana zakkar kuɗin su ba, illa muni'ul qatra min as-sama, sai an hana su ruwan sama. Walau lal baha'in lam yumtiru, annabi ya ce ba dan dabbobi ba za a muku ruwan ba. Yanzu a lokacin dabbobi muke ci ko? Na'am. Walam yanqusu ahad Allah wa ahad rasulihi, mutane ba za su warware alƙawarin Allah na za su bauta masa shi kadai, ba za su yi aikin zunubi ba, su warware su koma bautar wani Allah, su yi zunubi, su warware alƙawarin manzon Allah, illa sallallahu alaihi aduwan, sai Allah ya ɗauko maƙiyin su ya ɗora mu. Daga wani, daga inda ba ku ba zai ɗauko wani sai ya zo ya ɗora akan ku, kuma ya ɗanɗana muku azaba. Fa akhadhu ba'd ma fi aydihim, kuma wanda za a zo a ɗora muku shi din da ƙarfin maƙiyin ku ne, zai rinka karɓan wani abu da yake hannunku na kuɗi. Abin da ya gashi a fili. Yawa, saboda haka an dinga tafka maka harajin tsiya. Wallahi tallahi malam, dinga tafka maka haraji. Maƙiyinka ne ko bai tausayin ka. Saboda tsabar zunubi irin waɗannan abubuwa guda biyar da manzo Allah ya an jarabci mutane, to za a samu waɗannan. Wa ma lam tahkumu a'immatuhum bi kitabillah. Idan shugabannin ƙasa da gwamnoninsu suka ƙi yin hukunci da littafin Allah, wa takhayyaru ma anzalallahu, suka zazzaɓi abin da suke musu daɗi cikin abin da Allah ya saukar, sai abin da ya musu daɗi shi za su bi, sauran ba za su bi ba. To illa ja'ala Allahu ba'athahum bainahum, Allah zai sa fada a tsakanin. Yanzu da Allah mutane suna shiri da shugabannin su. Shikenan, annabi ya gama maganar. Ba sa shiri daga wancan ya la'anci wancan ya wancan. Ko? Yasa annabi ya ce zaɓaɓɓun ku su ne shugabanninku da kuke son su suke son ku, suke tausayin ku kuke tausayin su. Ashiraruhum ba su ne shugabanninku da ba kwa son su ba sa son ku. Yanzu kusan haka ake. Daga Imran bin Hussein radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah ya ce fi hadhihi al-umma, a cikin wannan umma, wannan al'umma zuwa kenan mu fa yake magana, ya ce khasafun, za a samu khasaf. Khasaf shine saboda zunubi Allah sai ya yanke wani ɓangaren kasa kawai mutane su zulmawa suna fadawa ciki. Zunubi ya kai zunubi, kuma a kasa gane dalili. Wa masakun, ya ce kuma za a samu masak. Masak shine a canza halittar mutane, ba wasu daina sa riga ba, a'a halayyarsu da ɗabi'arsu a da yake cikin zuciyarsu sai a shafe ta ɗan adam, domin ɗan adam an san shi da tausayi, an san shi da mutuntaka, sai a ɗauki hali irin na biri sai a saka wa mutane, sai su ta sata a cikin su. Irin kuɗin da ake kwashewa ƙasar na aika ka san akwai birara. Wallahi, don wani abin ana baka labari sai ce anya kuɗin a ƙasar yake.
Kai ka san akwai waɗanda Allah ya mai da su birara wajen ƙazanta kuwa ba su ƙyama, za su yi sata, su yi lodo, su yi maɗigo, wajen ƙazanta kuma suna kama da aladu, kamar alade su. Alade duk inda ya ƙoshi sai ka same shi cikin kwatami. Duk inda suka ɗauki kuɗin nan sai ka same su da miyagun halayya na luɗu, na shaye-shaye. Kwanan nan na ji ana ta tabka muhawara an ce wasu ko sun fito suna son mukami ne, da aka auna su aka ce suna ta'ammuli da baya. Ba shi kenan ba. Ka shiga hannun ɗan ƙwaya kam da dukiyarsa da komai na hannunsa, ai kai ma ka san inda aka duka. Wa qazafun, sannan ya ce qazaf. Qazaf a nan ba qazafi na wai kai wa mutum ƙarya ba. Abinda zai faru shine ar-ramyu bil hijara min as-sama. Wallahi zunubi idan ya kai, annabi ya ce akwai lokacin da haka kawai mutane za su ga duwatsu suna faɗuwa daga sama, ba san daga ina suke. Musibar ta kai mutum. To wannan shine zunubi zai shafi al'umma. Yanzu waɗannan abubuwan ai duk an gan su ko? Na? To illar zunubi kenan akan al'umma. Shi yasa Allah yake turo annabawa. An gane? Domin hana waɗannan al'amura. A ba za mu tashi ba ko kana kiran sallah. Idza za ko ma wayar a gaya mata. Idza zaharatil qainwat. An gane? Al qainat wal ma'azib wa shuribatil khumur. Idan wato qainat suka bayyana, wa san qainat? Shine zuhurul mughanniyat, bayyanuwar mawaka. Idan mawaka suka bayyana suka yawa a cikin al'umma, mawaka kuma mawakan na qainat shine ƴan mata da suke saka kaya kala guda, anko, duk manzo Allah ya bayani. Kaga yanzu kamar abin yanzu yake bayyana, amma duk an ba mu labarin. In ka gan su kawai wataƙila kai ka ɗauka burge ka suke, mu kuma muna ɗaukan su alama ce ta fitina. In kai baka sani ba, annabi ya gaya mana, ya ce idan waɗannan suka bayyana, zaharatil qainat shine almughanniyat, ƴan mata su bayyana aikin su waƙa da anko da sutura kala ɗaya, masu sharhi haka suka kawo. Wal ma'azib, mai ma'azib? Shine ma'azib alatul mawsuqi, abun kada jita da shi suke amfani. Wa shuribatil khumur, kuma suka sha giya da kayan maye, sai su kwana suna waƙa. Manzo Allah ya ce da ta kwana za su safe ana kiran sallah za su tashi daga waƙa sai su gaba ba za su sallah ba, ko yayin musulmai haka za su. Yace kafin su shiga ɗakunan su sai an cire alama ta mutuntaka, sai a sa musu alamar aladu da ita suke bacci. Duk wannan musifa ce ta zunubi wanda yake jawo. Yanzu kuma gashi nan ana kallo. Ko? Kuna da tashoshi barkatai waɗanda suke yaɗa irin waɗannan waƙoƙi. Ko? ‘Yan mata suke rera, wasu je su saya, sai ya sai ya ɗauki kuɗi ya bayar ya sai kiɗa. Kaga wani dan jaraba shi kuma talauci ba shi da ko kobo, amma yana son waƙa. Ana wani shiri sai ya buga a gidan rediyo ya ce a sabon faifayin wane. Eh, ba da kuɗi, kan tagaryar matalauci ne malam. Ya rasa yadda zai iya ji kiɗa, saboda haka ba da kuɗi. Sai dai roƙi gidan rediyo, ku saka mun faifayin wane. Su kuma da yake gidan rediyo su ma da yake akwai shiriri ta da yawa a ciki, ba ruwa na wallahi magana zai ko ya za ka ji wallahi. Da yake akwai yawan shiriri ta a ciki, kenan sai ya sa wani kiɗa ya ce sadaukarwa ne kawai. An sadaukar maka da kiɗa, ba a sadaukar maka da alkur'ani ba, amma an sadaukar maka da kiɗa. Asha. Sai yi ba wallahi malam. Ba haka yake ake yi ba malam. Eh? To, a to, kuma dai ya ne dai ga sunan. Kuma dai wallahi faɗa zan yi in tafi abuna. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim yake cewa yana tuno wa mutane baya ne, shine mai wannan rubutu.
Maganar sa je muke ce. Faman ladhi akhraja al-abawayn min al-janna. Tambayar mutane yake ce menene abin da ya fitar da iyayen mu guda biyu daga aljanna? Nabi Adam da Hawwa, me ya fitar da su daga aljanna? Amma allazi, wato menene abin da ya fitar da su daga gidan aljanna? Yake darul lazza, gidan jin daɗi, aljanna. Wan na'im, gidan ni'ima. Wal bahja, ya ce gidan haske. Was surur, gidan farin ciki. Yace me ya fitar da su daga wannan gidan ya dawo da su ila daril alam, zuwa gidan raɗaɗi da yunwa da zogi da zafin rana, wal ahzan da bakin ciki, wal masa'ib da musibi. Amsar ka dai dole zunubi shi ne fitar da su. Wa man ladhi akhraja iblis min malakuti sama, me abin da ya fitar da iblis daga sama? Wa taradahu, ya jifa da shi. Wa la'anahu, ya la'ance shi. Wa masaka zahirahu wa batinahu, aka shafe bayyanuwarsa da kuma cikinsa. Wa ja'ala suratahu aqbaha surati, aka sanya surar shedan, aka canza surarsa ta dawo mafi muni, wa ashna'uha, kuma mafi kiyayya a wajen Allah, surar da aka ba shi. Wa batinuhu, cikin shedan ya zama aqbaha min surati, ya zama yafi surar samuni, ya fi kyawun halittar samuni, wa ashna'a, ya fi zamantowa haka. Wa buddila bil qurbi bu'dan, aka canza masa wato kusantarsa da Allah, sai aka canza masa, aka nesanta shi da Allah. Wa bir rahmati la'anan, aka canza masa daga samun rahama sai aka la'ance shi. Wa bil jamali qubhan, aka canza daga kyawun halitta da yake da shi da aka mai da shi mummunar halitta. Wa bil jannati nara, da yana cikin luhum dukkan su gaba ɗaya, hatta alal ma'u fawqa ru'usil jibal, har sai da ruwa ya zamanto duk duwatsun duniya ruwan ya kai ya mamaye su, ba a ganin su, sai ruwa kawai ya mamaye su. Suwaye? Mutanen Nuhu ko? Wai me yasa aka musu haka? Mai yasa? Wa man ladhi sallata ar-rih ala qaumi 'ad, me abin da yasa Allah ya aiko da iska ya sallada ta akan adawa, hatta alqathum mauta ala wajhi al-ard, har sai da iskar ta zama tana yada su a bayan ƙasa ba su da rai. Ka annahum ajazun naqlil qawiya, sai ka ce wasu guntattakin dibino. Wa dammarat ma marrat alaihi, ta dulmiyar, ta dilkakar, ta halakar da dukkan abin da ta same shi a bayan ƙasa na daga gidajensu da amfanin gonansu da tsirransu da dabbobinsu, hatta saru ibratan lil umam ila yawm al-qiyamah, har Allah ya sanya su zama abun lura har zuwa ranar tashin alkiyama. Wa me ya jawo musu wannan? Tambayar ka ake, zunubi. Wa man ladhi arsala ala qaumi samud sayha, menene abin da ya jawo aka aika da wata iska akan samudawa? Hatta quti'at qulubuhum, har zukatan sai da ta yanke saboda ƙarfin iskar. Zukatan su fi ajwabihim, a cikin cikin su aka tsinkar da zuciyar. Wa matu ala akhirihim, suka mutu suna durkushe. Waye me ya jawo musu wannan? Zunubi. Wa man ladhi rafa'a quran Lut, me abin da ya daga birnin Lut? Hatta sami'at al mala'ikatu nabiha kilabahum, har sai da mala'ikun sama suna jin haushin karnukan su an daga garin, sannan aka sake kifar da garin ya dawo. Thumma qallabaha alaihim faja'ala aliyaha safilaha fa ahlakahum jami'an. Allah ya sanya saman garin ya dawo ƙasa, muka halakar da su gaba ɗaya. Thumma atba'ahum hijaratan min as-sama, sannan muka turo musu duwatsu daga sama, wato muka yi musu ruwan laka, muka azabtar da su. Me ya jawo musu wannan? Zunubi. Wa man ladhi arsala ala qaumi Shu'aib sahab, me abin da yasa aka turo da gajumare akan mutanen birnin Shu'aib, ya zo kamar inuwa zai musu, sai da ya zo saman garin sai ya tarwatse, bama baman wutar jahannama ne a ciki, ya tarwatse kawai ya sake wutar. Me ya jawo musu wannan? Zunubi.
Wa man ladhi aghraqa fir'auna wa qaumahu fil bahr, me abin da ya dulmiyar da fir'auna da mutanensa a cikin kogi, thumma nuqilat arwahuhum ila jahannam. Ka duba aka halakar da su a cikin ruwa, sannan Allah ya ce muka cire rayukan sai muka tura rayukan jahannama. Wal ajsadu lil gharq, jikinsu ya zama an halakar da su a ruwan. Wal arwa'u lil haraq, rayukan su kuma suka zamanto a kona su. Me ya jawo wannan? Zunubi. Wa man ladhi kasafa bi qarun, me abin da yasa aka dinkakar da qaruna a cikin ƙasa? Wa darihi da gidansa, wa malihi da dukiyarsa, wa ahlihi da iyalansa. Zunubi. Wa man ladhi ahlaka al-qurun min ba'di nuh, me abin da ya halakar da wasu karnoni bayan annabi Nuhu alaihi salam? Bi anwa'il uqubati, wato da nau'o'in uquba iri daban-daban. Wa man ladhi ahlaka qaum sahibin yasin, me abin da ya halakar da mutanen da aka ba da kisan su a cikin suratu yasin? Khamidun, da Allah ya ce khamidun girbabbu ne su. Zunubi. Wannan shine illar da zunubi idan ya taso sai ya samu waɗanda ba ma zunubin suke yi. Na uku daga cikin zunubi abin da yake jawo ma al'umma, hululul haza'im wa zuhuri aduwwihim alayhi, yana saukar da rushewar al'umma. Al'umma za ta rushe, ba za ta iya al'umma sai ta rushe. Al'umma ce ka santa mai daraja, mai kima, mai mutunci, amma tunda tana ta aikata zunubi za mu rusa ta misali. Sannan sai mu ba wa maƙiyan su cin nasara a kan. Shi ma wannan kusan yanzu kamar yana samun al'umma. Ko? Yanzu ba ka ba ko ishin wannan wutar da aka yi. Me yasa aka yi mana wannan aiki? Me yasa a yanzu a ce wai layin da yake ba mu arewacin Najeriya wuta a ce guda biyu ne, layin da yake ba mu Lagos wuta guda takwas? Mu arewan ba mu ne da masu kima ba, ko ba mu ne da darajar ba. Yanzu me ya faru? Ba wanda yake jin tsoron mu fa yanzu. Ba a jin tsoron mu yanzu. Ina sanatocin mu? Ina su ne kuma? Ɗan majalisu. Da zuwa kuma? To, malamai fa? To, kai dai banda kai kam. Za ka yi ta ƙirga amma dai banda kai kai. Ko ba ka ba ne? Kai dai banda kai, saboda haka tunda laifi ne ai ba kai ba ne ne. Dan haka ka faɗi sanatoci da 'yan majalisa da gwamnoni da 'yan kasuwa da malamai. A su ba sa su ba ai. Waɗannan su ne su suka muku laifi ko? Na'am. To dai abin da muke son a gane shi ne zunubi yana sa al'umma ta rushe. Jama'a idan kun lura wannan magana ba za ta daɗi ba, amma dole a faɗe ta saboda gurbin ta ne. Yanzu idan abubuwa suka faru kamar na asha ko na fyaɗe ko na sata ko wani abu, idan an kama mutane ka dinga jin suna masu kyawu da Abubakar da wane ne da wane ne da mu ne ai. Ba za ta yi daɗi ba, amma haka abu ne. Dole a faɗi gaskiya. ‘Ya'yanmu sun fi kowa irin wannan, a cikin mu an fi samun irin waɗannan abubuwa. Waye waye kaza da kaza, waye waye kaza, duka. Ta yaya Allah zai bar masu zunubi wanda zunubi ya fi yawa a cikin su zama ko ne masu daraja da jini a ƙasa? Allah ba zai bari. Wallahi shi yasa hululul haza'i, rushewar mu yake ta faruwa, kaskancin mu yake bayyanuwa, abokan gaban mu suke hawa sama da mu. Inna Allah ta'ala ja'ala ala nuzulin nasri shartan, domin Allah ya sanya ya saukar muku da cin nasara da bayyanuwa da ƙarfin mulki da komai da kwarjini, ya saka shi akan sharaɗi cewa yayi wala yansuranna Allahu man yansur wala yansuranna Allahu man yansuruhu Allah yana taimakon wanda ya taimake shi. A same mu duk wani aikin sabo mu ne kan gaba, ai ba mu taimaki Allah ba. Ba mu riƙe kuma Allah ba. Yace laqawi allazina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah. Sune in mun ba su tamkini da mulki da komai a bayan ƙasa, wa atu zakata, wato suna tsayar da sallah su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, suna umurni da abu mai kyau, wa nahau anil munkar, suna hana munanan ayyuka, walillahi aqibatul umur. Karshen al'amura masu kyawu wajen Allah suke koma. Kuma dama Allah ya ce ku bi ni, ku bi manzona, kada ku yi jayayya, zan tafiyar da ƙarfin ku. Yi haƙuri kar ku saba mu, inji Allah. Ku yi haƙuri zan taimake ku. Hadisin Ibn Umar yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul idza tabaya'tum bil 'ayna wa akhadhtum aznab al baqar wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad sallata Allahu alaikum dhillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Idan kuka yi ma al'ina, cinikin ina, kuka yi masa mubaya'a kuka karɓe, wasan cinikin ina a nan? Irin cinikin nan ne da ake yi, yawanci ma yanzu zaka ga kamar idan gwamnati ta buɗe wani abu na loan ko wani abu mai kama da haka, sai ka yi application sai a baka. Idan aka baka babur ne ko menene ko wani abu, shikenan sai ka dawo wajen wanda ya baka kuma, in an baka shi 80,000 sai ya saye shi 40,000. Bai'ul aina. Ko kuma ma'aikacin gwamnati ya zama yana son bashi, bashi da yadda yake, sai ya zo ko kana sai da mashin ko wani abu mai kama da haka, sai ka sayar masa da mashin din a matsayin bashi ya maka biya ko kaza ko kaza ko kaza, ka bashi misali a 100,000, shi kuma kuɗi yake so dama, to tun da yake kuɗi kake so, to yanzu na sayi abin 50,000, kuma fa shi ya sayar maka 100,000, sai ya karɓi 50,000, yanzu yana bin ka 50,000, kuma mashin ɗin ya koma ba. Kuna yi aiko? Ka faɗa tsakaninka da Allah ba ai. To ga irin ta ba. Annabi ya ce to in kun yarda da wannan kuna yi zan rusa. Kuma ai wannan ko annabi ba bai ce za a rusa mu ba. Dan Allah mu faɗa tsakani da Allah. Wanda ya wannan ba a rusa shi ba. Abun 100,000 ne aka sayar ma, kana son kuɗi, sai wanda ya sayar maka 100,000 aka rubuta bashi, yana bin ka 100,000. Kuma kayan kake ruwan kuɗi kake so, sai ya ce to ka sayar min shi 50,000. Ai daga nan kai babban sakare ne kai wannan. Ai da kanka ka rusa kanka. Yaushe zaka biya wannan kuɗin? Wannan shine bai'ul aina misali. Idan kuka yarda da wannan shine wa akastum aznabal baqar, kuka zama banda kiwon dabbobi ba abin da ya dame ku. Ba kwa sallah, ba kwa komai, ba kwa kiyaye ibada kawai. Ya za a yi ku kiwata dabbobi kawai, wannan shine shagaltuwar ku, ba ibada ba komai. Wa raditum bizar, kuka yarda kawai noma ba ibada. Wa taraktumul jihada, kuka bar yaki da jihadi dan Allah. Zan dora muku kaskanci inji Allah. Kuma ba zan cire shi ba sai kun dawo zuwa ga addinin ku. Shi ma waɗannan suna faruwa ko? Hadisin dan Mas'ud yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya tashi cikin mutane ya ce amma ba'd, bayan haka ya ma'ashara Quraish, ya ce ya ku taron Quraishawa, fa innakum ahlu hadha al-amr. Wannan ya kamata masu mulki su kalli wannan nuktar. Domin annabi yana magana da masu mulkin Quraishawa ne. Yace fa innakum ahlu hadha al-amr. Annabi ya ce ku ne ahadin wannan al'amari. Quraishawa ku kuke mulki, ku ne da shugabancin kabilun Larabawa duka, ku ke da komai na mulki. Yace naku ne mulkin malam ta'sullah, amma fa matuƙar in ba ku saba ma Allah ba. Idan kun saba ma Allah zai ƙwace mulki.
Ina fata an gane. Sai annabi ya ce musu, fa idza asaitumuhu, idan kuka saba ma Allah, ba'asa ilaikum, zai aiko akan ku man yalhaqum kama yulha hadha alqabib. Yana riƙe da wata sanda ne a lokacin. Sai annabi ya ce idan kuka saba ma Allah, zai aiko akan ku man yalhaqum, wadda zai nesanta ku, sai kun dawo talakawa, sai ya ƙwace mulki. Shine man yalhaqum kama yulha hadha alqadib. Sai annabi ya ce kamar yadda kuka ga wannan sandar ta yi nesa daga bishiyar da aka tsiro, haka za ku dawo ba ku ba mulki, ba ku ba komai. Ina fata kun fahimta. Kamar yadda itacen nan yake hannuna na sanda, yanzu wannan sandar ina za a nemo bishiyar ta? Ai bata san inda bishiyar ma take ba, ta dawo ita ba komai ba ne. Yace to wallahi masu mulki in kun saba ma Allah, haka Allah zai kawo wanda zai nesanta ku daga mulkin, kamar yadda ice ake karye shi a jikin bishiya ya zama bai da alaƙa da bishiya. Yanzu hakan ya same mu ko? Ya same mu ko? Wannan zunubi yadda yake shafan al'umma kenan. Ko baka sani ba, sai sa ka yadda da manzon Allah, wato duk abin da yake faɗi haka. Yanzu dai gashi nan, mu ne ahalin amri da arewa ɗin nan ita ce komai da kasa. Ita ce. Wallahi, wanda ma ba mu ba in ya kalle mu tsoron mu yake. Ya zo kusa da mu ma wallahi tsoron mu. Yanzu suna saka mana ɗan yatsa, su suna nuna mu, sun zo ture mu ma suke. Yadda kaga itacen nan ya bar jikin bishiya, ba shi ba bishiyar, to haka yanzu muka zama. Na ji masu magana wasu suna cewa dama mulkin ne ya rage mana ko? Ba mu da wata kima ta wannan mulkin, dama shi ne ya rage, to shi ma yanzu an ƙwace sai yaya? Na'am. Hadisi daga Jubair, lamma futiha Qabras. Lokacin da aka ci wani gari, sai ga wasu suna kuka. Abu Darda yana daga cikin masu yin kuka. Wani ya zo ya same shi ya ce, me yasa kake kuka? Ya ce mutane ne suke da ƙarfi, suke da daraja, suke da mulki a hannunsu. Aka zo aka yi fata-fata da su a garin, aka yaƙe su, aka mai da su bayi, saboda wasu zunubai da suke aikatawa. Yace mu da muka ci garin yanzu tsoron da nake kada zunubai ya zo ya mai da mutum da ya mu dawo mu ma wata rana zuwa za a yaƙe mu a yi haka. Yasa nake kuka, ba wai kawai dan an ci garin nake abin nan ba. A ina jiye mana ne tunda zunubi ya jawo musu suka zama haka. To idan muka karkace mu ma abin da zai faru kenan da kaga yadda zunubi yake mai da masu ƙarfi da mulki da kuɗi ya ƙwace ya dawo da su su zama talaka, wanda yake maƙiyinsu ne kuma ya hau kan. Na huɗu, sai fa kun yi haƙuri da ni. Yawa. Mutum in ya gaji ya tashi ya motsa ya dan zagaya sai ya dawo ya same ni. An gane? Amma sai na ƙare ta insha Allah. Na huɗu, al-ma'asi zunubai tu'assiru hatta ala dawab. To, ba ma al'umma ba, zunubi yana shafan har dabbobin ku. Kaga dai su ba sa zunubi. Amma akwai abin da Allah zai sa dabbobin ku rinka samun matsala. Yanzu galibi da kaji, da zabi, da shanu, da tumaki, da awaki, da raguna, da duk abin da ka sani, ba ruwan kama da sai ka musu allura ko sai ka musu yayi. Haka suke hayayyafa a ci naman su lafiya lau a kwanta. Su haihu kuma babu wani abu. Yanzu ba za su zama haka ba. Haka ne? Dole sai kana yin allura, sai kana ba su wane ne, sai kana wane ne, sai kana wane ne, ba wanda ya san wannan da. Allah ya yi su. Sannan zunubai suna shafan Al-ashjar, bishiyoyi da kuke amfani da su. Mutanen da suka girma a ƙauye sun sani za a shiga daji ka tafi kiwon dabbobi, ba abinci haka za ka shiga daji, kuma har dare za ka je kana kiwon dabbobi. Ka sha nonon su, ka sha gwandar daji, ka sha kanya, ka sha ɗinya, ka sha duk waɗannan abubuwa, ka dawo a ƙoshi, shanunka a ƙoshi, kuma ka fita da abinci ba. Ina bishiyoyin suke yanzu? Babu. Zunubi ma. Ai da saura, ina gaya muku wallahi wannan zunubin sai ya share mu a bayan ƙasa kas. Sai dai in an za a tuba. Amma wallahi abin da annabi ya faɗa, tafiya ce tafiya, duk sai ya share abin da ka sani. Wal ard, sannan haka nan zunubi yana shafe, yana tasiri akan ƙasa wanda ake shuka mata iri ta tsirar da shi. Zunubi yana tasiri, ba ta fitar da shi. Ɗazun nan nake gaya muku abubuwa yadda suke faruwa. Wa alal makhluqat, zunubi yana tasiri akan duk halitta da ka sani, duk halitta. Ubangiji cewa ya zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Barna dai ta riga ta bayyana a ruwa, ta bayyana akan tudu, da abin da mutane suke aikatawa. Liyuziqahum ba'd allazi amilu. Allah ya ce dandana musu tashin abin da suka aikata, ko za su dawo. Suratul Rum aya ta 41. Abi Qatada bin Raba'i annahu kana Qatada bin Abi Raba'i yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marra alaihi bi janazati. An wuce ta gaban annabi da wata gawa. Fa qala, sai annabi yayi wata magana, ya ce mustari'un wa mustarahun min. Qalu ya Rasulullah al-mustari'u wal mustara'u minhu. Fa qala al-abdu al-mu'min yastari'u min nasab ad-dunya wal abdu al-fajir yastari'u minhu al-ibad wal bilad wash-shajar wad-dawab. Annabi ya ce mustari'un, wanda ya mutu ga wannan ko ya huta shikenan, wa mustara'un, ko an huta da bala'i. Haka duk wanda ya mutu haka ɗayan biyu ne, ko dai kai ka huta ka shiga ni'ima shikenan, ko kuma mutane sun huta da musibar. Yanzu akwai wanda za su mutu a yi murna saboda halayyarsu da aka sani mummuna. Sai suka ce ya Rasulallah al-mustari'u wal mustara'u minhu. Sai annabi ya ce musu al-abdul mu'min, bawa mumini, yastari'u, idan ya mutu ya huta min nasabid duniya, daga wahalar duniya. Yanzu jama'a a cikin mun nan yanzu da za a ce yanzu in kowa ya mutu aljanna zai shiga, me zai hana ba za ka za ka dawo wannan duniyar? A ce maka ga aljanna ka mutu yanzu, me zai sa ba za ka tafi ba? To me za ka jira? Tsakani da Allah mala, ƙarin kuɗin man fetur za ka jira? Ko ƙarin bat za ka jira? Ko wannan tsadar za ka jira? Ai in dai an ce ga aljanna wallahi tafiya za ka yi. Yasa manzo Allah ya ce mu bawa mumini idan ya mutu yastari'u min nasabid dunya, ya huta daga wahalar duniya. Wal Abdul fajir, bawa fajiri mai zunubi shi kuma yastari'u minhu al-ibad, bayi sun huta da shi, sun huta daga musifarsa. Wal biladi, garuruwa ma sun huta daga bala'insa. Wal shajar, bishiyoyi ma sun huta daga bala'insa. Waddawa, dabbobi ma sun huta daga bala'insa. Kaga kenan zunubin mutum yana shafan gari, yana shafan bishiya, yana shafan wato dabbobi. Hatta tsirran mu zunubai yana shafan. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Yace innal baha'ima tal'anu usatu bani adam. Yace dabbobi suna la'antar masu zunubi daga cikin mutane, saboda suna ganin musifar zunubin su yana samu. Ko in ba haka ba yanzu mai haɗa tinkiya da cin naman tinkiya tsakani da Allah? Yanzu an ka ajiye naman tinkiya za ta ci nama, Da in dai ka sani da gaske ba tinkiyar da za ku bar naman ta zo ta ci wannan naman, zai yiwa ba abincinta ba ne. Amma yanzu tinkiya tana cin naman tinkiya. Zunubin ɗan adam. Wallahi malam, zunubi. Dabbobi suna la'antar zunubi, suna la'antar masu zunubi daga cikin bani adam. Idza ishtadda sana, wato idan fari ya tsanani na rashin ruwan sama. Wa amsakal matar wa taqulu, zaka ji dabbobi suna faɗa kamar yadda manzo Allah yake ba, hadha bi shu'umil ma'siyati Ibnu adam. Yace wannan duka yana samun mu ne, wannan zafi da duniya ce da zunubin dan adam. Na biyar, al-ikhtilaf wa tamazzuq. Idan zunubi yayi yawa za a yi ta samun saɓani tsakanin al'umma, wannan ya saba ma wannan, wannan ya saba ma wannan. Tamazzuk kuma za ka samu rabuwa. Hatta a cikin family ɗaya za ka samu an karkasu, wannan ya kama na wannan ya kama na wannan ya kama, kuma ba a shiri da juna. Fa nasu hazzan mimma dhukkiru bihi fa aghrayna bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce saboda zunubi mun yi umurni, mun yi umurni, mun faɗa sun ƙi, sai muka mantar da su daga rabon abin da muke tunatar da su, muka hana su su yi aikin kirki. Daga nan sai zage-zage, sai faɗace-faɗace. Fa azraina bainahum adawa, sai muka kawo gaba muka dasa a tsakani da kiyayya. Ba za su daina wannan ba har tashin alkiyama. Haka Allah yake sa gaba yanzu a tsakani dangi da dangi malam. Hadisin Ibnu Umar yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma tawadda isnani, ya ce mutum biyu ba za su kaunaci juna ba, zama abokan juna. Fa farraqa bainahuma, aka samu sun rabu, yanzu ba sa magana da juna. Zala ya ce wallahi ba abun da ya jawo musu illa bi zambi, zunubi ne kawai. Abokinka ne da aboki sai a dawo ba a magana yanzu. Haka yana faruwa. Yace zunubi ne yake faruwa. Yace kuma zunubin ya hadusu fu ahaduhuma, ɗaya ne daga cikin su ya aikata zunubi, sai Allah ya raba tsakanin kawai. Na shida, anna Allah ta'ala la yuqaddisu, Allah maɗaukaki baya tsarkakewa, ba zai tsarkake hadhihi al-umma, wannan al'umma din ba. An gane? Ba zai tsarkake wannan al'umma din ba, matuƙar al'ummar tana aikata aikin zunubi. To idan Allah bai tsarkake ta ba, yana da wahala ya karɓi addu'o'inta. Yana da wuya kuma Allah ya rangwanta mata. An Jabir radiyallahu anhu qala lamma raja'tu ila Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam muhajirat al-bahr qala, nan tsira sallallahu alaihi wa sallama, Jabir yana ba da labari ya ce lokacin da na dawo daga hijira da na yi daga inda naje bahar, sai manzo Allah ya ce ala tuhaddisuni bi ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha. Yace ku bani labari mana da abin da kuka gani na mamaki a ƙasar Habasha. Annabi yana tambayan waɗanda suka hijira zuwa Habasha. Ɗaya daga cikin su ya ce bala ya Rasulullah, za mu gaya maka. Yace ga abin da muka gani. Nahnu julusun marrat bina aju, muna zaune sai wata tsohuwa ta wuce, min ajaizi, daga cikin tsofaffi masu bauta, na masu bauta a cikin gidaje. Tahmilu ala ra'siha qullatun min ma, ta ɗauko tulun ruwa a kafaɗa tana tafiya. Yana son ya gaya masa abin mamakin da aka gani. Kamar rabbi fata, sai kawai ta zo za ta wuce ta gaban wani saurayi. Lokacin da ta zo za ta wuce, faja'ala ihda yadayhi baina katifaiha, sai wannan saurayi ya ɗaga hannunsa tsakanin kafaɗunta sai ya zunguro tulun ruwan. An gane? Kuma dafa'aha, ya tunkuɗe ta tsohuwar.
Fa kharrat ala rukubatayha, sai ta faɗi akan gwiwoyinta. Fan kasarat kullatuha, tulun sai ya fashe. Falamma irtafa'at, lokacin da ta damu dama ta daga kanta ta kalli saurayi. Wannan shine darasin da ake son ka ɗauka ne. Dan akwai masu cin mutuncin tsofaffi. Akwai wanda yake ganin cewa wai in tsoho ba nasa ba ne shikenan. To kai kuma wata ran tsohon wani ne. Domin yanzu yadda kake kallo na da furfura, ka sake kallo na sosai. In kuma kana da kaka, inda babanka wataƙila yaro ne. In kana da kaka, ka je ka kalle shi, kuma ka tambaye shi, ya aka yi furfura, a ina suka haɗu, kuma ya aka yi tsufa. Duk ba zai iya baka labari ba wallahi, sai dai ce haka ce ta tsinci kanka kawai. Wallahi kai ma haka za ka tsinci kanka, bar jin wannan samartaka. Duk wannan samartakar wallahi za ta kare, kai ma sai ka dawo. Saboda haka ka yi abin kirki tun kana yanzu ko? Wannan saurayin kun ga abin da ya yi ma wannan tsohuwa, mai bauta ce, amma ya saka hannunsa ya tunkuɗe ta, ya bankaɗe ta, ta faɗi har gwiwoyinta. Tulunta ya fashe na ruwa, da ta samu dama ta daga kai, iltafatat ilai, ta waiwaya haka sai ta kalle. Fa qalat, sai ta ce masa, sawfa ta'lam, yake da sannu, tace masa da sannu zaka sani, da sannu zaka gani, zaka gane, da sannu zaka sani mayaudari. Ranar da zaka sani shine tace idza wada Allahu al-kursi, idan Allah ya sanya kujera, wa jama'al awwalina wal akhirin, ya tara mutanen farko da na ƙarshe, wa takallamat aidi, hannu yayi magana, wanda ya tunkuɗe ni zai yi magana, wal arjuli, kafafuwa za su yi magana, bima kanu yaksubuna, da abin da suka aikata. Sai ta ce masa fa sawfa ta'ala, da sannu za ka sani idan wannan lokacin yayi. Kaifa amri, yaya al'amari na zai zama, da sannu za ka san yadda al'amari na zai je, wa amruka, da al'amarinka da ka aikata bin wannan abun, indahu gadan, za ka san yadda al'amarinka zai zama a wajen Allah gobe, kuma za ka ga yadda al'amari na zai dawo a gurin Allah. Jabir ya ce wannan shine babban abun mamaki da muka gani. Mun yi ƙaura da gudun waɗanda suka kafirta mun je, amma kuma ga wa'azi da muka samu wani abin mamaki daga wurin da cewa addinin bai isa gurin ba, amma ga abin da kake faɗa. Wannan shine abin mamaki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya ce ma Jabir, sadaqat, sadaqat, ya ce kai gaskiya, kai gaskiya, wallahi da sanu wannan yaron zai gane. Yace kaifa yuqaddisu Allahu ummatan, da yaya Allah zai tsarkake al'umma, darasin fa kenan, da yaya Allah zai tsarkake al'umma, al'ummar da ta zama la yu'khadhu da'ifihim min shadidihim, al'ummar da ta zama ba a iya kwato haƙƙin mai rauni daga masu mulkin ta zuwa masu rauni. Da ya Allah zai tsarkake wannan al'umma? Ta yaya Allah zai tsarkake wannan al'umma bai tsora mata wahala ba, bata shiga bala'i ba, ta yadda ta zama ba za a iya karɓan haƙƙin mai rauni, masu mulki ba za su iya ƙwato haƙƙin talaka su mayar masa ba. Ta yaya al'umma za a tsarkake ta? To yanzu ya me ake ciki? Na'am? Wai idan masu mulki suka zama ba za su iya ƙwato haƙƙin mai rauni su bawa mai rauni ba daga wajen wanda ya cuce shi. Ai kaga ita ta san ba za a iya kwata mata haƙƙi ba, kawai sai ta ce ranar da za ka sani shine ranar da za mu tsaya a gaban Allah, ranar da hannu zai yi magana, ranar da ƙafa za ta yi magana. Ranar ne za ka iya sanin matsayina a gun Allah, tunda yanzu al'ummar masu mulkin ba su san matsayina ba. Ba inda zan kai ka tunda kana jin ka isa ne. Yanzu ba haka ba ne. Mutum ya maka laifi ya ce a wajen aje hukumar bana wani abu ne ne za a yi. Duk inda kake jin za ka kai ni karawa ka kai ni. To kawai sai ka ce masa ranar kiyama tana zuwa, za mu gamu.
A ranar za ka gane matsayina kuma za ka gane matsayinka. Wannan shi ne. To mun zo ga ƙarshe na waɗannan abubuwa guda shida da suke samun al'umma cikin wannan lacca ɗin da aka shirya ta yau kusan wata da wani abu kenan. Yau dai mun zo ga ƙarshe insha Allah. Waɗannan su ne illolin zunubai da suke samun al'umma. Kuma idan an kula daga na zuciya da muka yi, daga na mutum da duniyar, an gane, daga na addinin da wane ne, duka. Idan an kula za a ga cewa babu shakka waɗannan abubuwa galibin su kashi 60 cikin 100 sun abu. Duk abubuwan da muka faɗa ɗin nan kashi 60 ko 70 ko fiye da haka, wallahi duk muna ciki. Saboda haka kenan to ta ya za a yi a tsarkake mu? Shawarar da zan baka shine kawai ka yi ƙoƙari ka gyara alaƙar ka da Ubangiji, ka daina biye wa mutane. Kai ka gyara alaƙar ka da Allah kawai. Ka yi ƙoƙari ka ga duk abin da ya shafi zunubi ba ka yin. Idan kuskure ne ya faru, ka yawaita istighfari ka koma wajen Allah. Amma idan ka tsaya wai kana biye wa mutane, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ba zai kai ka ko ina ba. Kana tara ma kanka gajiya ne, abin da ba za ka samu mafita a cikin sa. Sai sa kawai ka yi ƙoƙari ka gyara alaƙarka da Ubangiji, koma wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine, ka yawaita tuba. Babu zunubi ba komai, annabi yana istighfari sau 70. A wata ruwa yana yin sau 100 a cikin wuni da kwana. Sau nawa kake yi? Kuma babu zunubin a kansu. Sau nawa kai kake yi? Ya jama'a, a samu lokaci. A ba mu Allah lokaci. Kuma wallahi in ka zama mai masa da'a, ba abin da ba zai yi maka. Komai zai yi maka. In aiki kake zaka samu albarkar aiki, in kasuwanci kake zaka samu, duk abin da kake in dai zaka bi Allah a ciki, wallahi shi kuma Allah zai yi maka kuma zai kare ka. Dan haka a koma wajen Allah. Allah ya taimake mu. Nan za mu aje insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وارحم أمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل الأمن والسلامة على ولاية غومبي خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.